Safiyar yau Litinin wasu gungun mutane 78 da yawancinsu 'yanci ranin Afirka ne, waɗanda sojoji da ke sintiri a tekun Mediterranean suka ceto su, sun sauka a Valletta da ke ƙasar Malta. An yi jana'izar mutane 13 da wani soja ɗan ƙasar Congo ya harbe har lahira a ranar Alhamis a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wasu alƙalma da aka kwarmata na ma'aikatar lafiyar Kenya sun nuna cewa dubunnan 'yan mata sun yi ciki a lokacin kullen coronavirus tsakanin watan Maris zuwa Mayu. A ƙasar Senegal an rushe shahararriyar kasuwar nan Sandaga da ke Dakar mai shekaru 80 don sake gina ta ta tafi da zamani. Tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya Didier Drogba ya miƙa buƙatarsa ta neman tsayawa shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast tare da alƙawarin sake gina hukumar.